La ilaha illallah. Wallahi mutane da ba sa yin abu da kyakkyawan niyya, dan girman Allah, duk wanda zai fita daga Triple R, dan girman Allah, in dare bai ba, dan girman Allah ya fita, ya ga tafiya ba za a ci gaba da ita ba da kome. Bawan Allah na, billahi la ilaha illa huwa, abubuwan da yake da wallahi da ba da kyakkyawan niyya yake ba, wallahi ba zai kawo yanzu ba. Kuma ka gaya min kaf industry tun da aka kafa ta, da wanda suke cewa da su tafiya da shi, gara su yi kaza, gara su yi kaza, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya min wanda ya taba sai wani gamba gamba ta rubutu ta ₦5. Ba ma san gaskiya, kuma duk al'ummar da ta zama ba ta son gaskiya, wallahi ba ta nasara. Lafiya ta kalau. Musa mai sana'a, wanda ya ce na mutu ko ina gadon asibiti, kun gano lafiya ta kalau. Ko abin ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, in lokaci na yi kenan. Yauwa jama'a, salamu alaikum. Lafiya ta kalau, lafiya ta.
Malam Musa, me zaka ce game da al'ummar Najeriya, musamman daidai gabar da ake tunkarar zaɓe na 2027 da ke tafowa?
To, duk wanda ya yarda da Allah kuma ya yi imani da alƙiyoma, kuma ya yarda Allah ne mai yi, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa. Shugaba ba shi zai baka lafiya ba, shugaba ba shi zai baka abinci ba, shugaba ba shi zai raya ka ba. To, duk wanda ya yarda da wannan, in wani abu ya zo, sai a tunkari Allah, sai Allah ya taimake mu. Bayan an yi addu'a kuma, sai a yi aiki da jiki da ƙarfi. In ma wani abu ne yake damun mu, ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, ba mu da inda ya wuce yankin mu, ba mu da inda ya wuce garin mu, kuma ba mu da ƴan uwan da suka wuce ƴan uwan mu a rayuwa kenan ta duniya. Dan musulmi dan uwan musulmi ne, shi kuma wancan dan baya musulunci ba za ka kyamace shi ba, ko kai masa kaza ko kai masa kaza, abin da zai fusata shi. Duk tare muke. Najeriya ba fa ta Hausawa ba ce kadai, ko kuma a ta baƙaƙe ce kadai, ko ta yaran ka, a'a, yarurruka ne da yawa a cikin Najeriya. Ba tamu bace mu kadai, Najeriya ta kowa da kowa ce. Kowa yana da haƙƙi a kanta, kuma kowa yana da haƙƙin da zai fito ya faɗi ra'ayinsa.
A da kun kirawo mutane domin a zo a yi wannan tafiya ta Real Safe, sai kuma mutanen suke ta fita. Wannan ba abin tashin hankali bane a gare ku?
Wai me na tashin hankali? Dauda Adamu Kahutu Rarara, dama can ka same shi a matsayinsa na mawaki. Kuma wallahi in ni ne ma Rarara, wallahi ba zan tafi ma da wani yan Kannywood ba.
Saboda me yasa?
Saboda ai sun masa ya ji ba daɗin. Yau aka fara masa tafiyar da aka fara yi ta Rarara ya fara jan artist. Ai akwai artist ɗin da ya fara ja kafin mu. Ko ni ɗin nan an je an ce maka yi mu'amala da ni, amma da yake Allah na ɓarawo ne na mai kaya ne, yanzu ya ake maganar tafiyar, kuma na yi haƙuri. Mun yi tafiya da yawa da yawa da Dauda Adamu Kahutu Rarara, shi kuma ya sani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, haka ne.
Wasu na kalubalantar idan an samu kuɗi ana samun matsala a wurin rabo.
Ai dama duk matsalar kowa ma kuɗin ne, tunda dan su ake misali. Haka ne, ai tsari akai. Tunda ake kafa ƙungiya, an taɓa kafa ƙungiyar Triple R Kano? Tsakaninka da Allah, wallahi ko kai kana sha'awar shigarta, in kuma baka sha'awar shigarta yanzu ba, gaba Allah zai nuna ni da kaina, wallahi za a ganka a cikin tafiyar, kuma ka rantse min da girman
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Allah, in ba ka son Triple R ɗin, dole tana baka sha'awa. Ko wata uku ba a yi ba, ba ga abubuwan da suke tafiya ba. Wani ji zai iya abubuwan da ake samu da kuɗi da motoci yanzu kwanan nan da kake ganin, la ilaha illallah, wallahi.
To yanzu wannan ya nuna don kuɗi kuke wannan harkar kenan, ba don al'umma ba.
Kawai ni abin da yake abin nan ɗina, mutane da ba sa yin abu da kyakkyawan niyya, dan girman Allah, duk wanda zai fita daga Triple R, dan girman Allah, in dare bai ba, dan girman Allah ya fita, ya ga tafiya ba za a ci gaba da ita ba da kome. Bawan Allah na, billahi la ilaha illa huwa, abubuwan da yake da wallahi da ba da kyakkyawan niyya yake ba, wallahi ba zai kawo yanzu ba. Kuma ka gaya min kaf industry tun da aka kafa ta, da wanda suke cewa da su tafiya da shi, gara su yi kaza, gara su yi kaza, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya min wanda ya taba sai wani gamba.
Ta rubutu ta ₦5. Ba ma son gaskiya, kuma duk al'ummar da ta zama ba ta son gaskiya, wallahi ba ta nasara.
Menene abin da ya sa ka kuka?
Abin da ya sa ni kuka, wallahi kyakkyawan niyyar Rarara ce. Ni na zauna da shi a mu'amalance, wallahi, kuma wallahi ban taɓa kallon abin da zai ban ba. Wallahi kawai ina kallon kawai ko da ni ko ba ni, ba na kallon abin da zai samu, ko da ni ko ba ni zai yi. Abin da kawai nake kalla ni, abin da zan samu, Allah ya sa masa albarka, Rarara ne zai azurta ni.
Yanzu kana nufin duk wanda suka fita su ma za su yi nadama fita kenan?
Su fita mana. Duk wanda yake ganin zai fita ya fita. Ko yau mutum ya fita, zai ci gaba da kuɗinsa. Tsabar ne kawai Allah ne ya sa masa ƙaunar yan Kannywood ɗin, yake jansa kuma suke zuwa suke mai wannan bita da kullum. Amma Allah yana nan a madakata, yana bayan mai gaskiya. Mu dai muna nan a cikin tafiya. Duk abin da mutum zai ce ice, baka da wuta, baka da aljanna, baka da ikon komai. Mutum Allah ne mai ikon kowa kuma mai ikon.
Amma an ce kun yi wa al'ummar da kuke tare da su da baibayi, ba za su iya fita su nemi kuɗi a wani wuri ba.
Saboda me? To ka taɓa ganin an haɗa gudu da su saɗuwa wai? Na zo yanzu misali ina cikin ƙungiyar Triple R, kuma na tafi wata ƙungiya daban, na tafi can wata ƙungiya daban, sai aka ce a zo a haɗe tsintsiya dubu maɗaurin ki ɗaya, a mori abin a tare. Ai wa atasimu bi hablillahi jami'a wala Duk yayin da kawunan al'umma suka rabu, ba a yin nasara.
Amma kun ci.
Me yasa kullum industry take cikin tsitsi tsitsi? Talaucin ƙwaƙwalwa ne yake damun industry, ba wani abu ba. Amma in dai za a zo a haɗa kai, wallahi la azima ɗan Kano ya wuce haka. Wallahi ya wuce a zo a riƙa bara a taimaka. Shi ne wannan abin kawai shi yake masa takaici a matsayinsa in ya je taro ko wajen wani abu. Yau an ce ɗan industry ya shiga wani abu, da ya je gurin shi ma kunya zai ji. Me yasa? Saboda me? Yana tare da mu.
Amma kun ce idan mutum zai je wurin mai gidansa ma, ko da ba a jam'iyyar ko yake ba, yana a wata jam'iyya ne, ba shi da ikon da zai yi alaka da shi ko da a bayan fage ma.
To ai abin da ya faru, ka zo ka ce kana jam'iyyar APC, kuma sai aka ganka a APGA dan wani mai gidanka ne APGA. Kaga kenan an raba su kansu. Wanda ake yin abin dan su za su ce mana mun zama jirwa jahaini kawai. In zaka APC, APC zaka yi, in zaka ADC, ADC zaka, in APGA zaka ita zaka yi, in menene zaka yi. Wannan ba ana ka mu'amala ta cikin gida, kai da mai gidanka, ka je gurinsa ku gaisa ku yi mu'amala. Amma ka daga jam'iyya wata jam'iyya, ko kuma a gane kana wata tafiya, ita ce a'a, yayi laifi.
Amma an ce wannan abin duk akan magana dan aje a ga dan shugaban kasa ne Seyi Tinubu.
Ni ban sani ba tunda ba a gabana aka yi ba, amma kai tunda a gaban ka aka yi ka sani, to shikenan, sai ka zo a sa ma kyamaran nan, kai ma sai in ma wannan tambayoyin kai bayani. Ni ban sani ba, ba a gabana aka yi ba. Sai ka taho, kai ka zo ka zauna a nan gurin, tunda ni ma jaridan nan na iya ta, tunda ai duka mu yan fim ne. Kai tsallan baɗake ka shiga jarida ko? To sai ka da in tambaye ka tunda a gaban ka aka yi. Ni wallahi ba a gabana aka yi ba, ban sani ba. Abin da na sani nake faɗa. In kuma za a matsa baki na a sani dan dole in zo in yi, sai in gani. Na ce APC nake, sai ne.
Al'ummar Najeriya kake gaya wa ma ai.
To in na gaya al'ummar Najeriya, su ma da ra'ayinsu ai. Eh, in ma na gaya musu, kai ma ai na gaya ma, tunda kai kake ɗauka ta, ba al'ummar Najeriya ne suke ɗauka ta. Ko na yi laifi dan na ce ga jam'iyya ta? Dan Allah mu kalla Allah. Sai ya zama ne laifi?
To a yanzu me zaka faɗa don ka kwantar wa masoyanka hankali akan ana ta cewa ka rasu, ka rasu?
Ai ka san wani ko me za ka yi masa, in dai yana ƙaunarka yana ƙaunarka, wanda kuma baya ƙaunarka baya ƙaunarka. Ba mai kwantarwa da wani hankali sai Allah. Ni ban isa in kwantarwa da kowa hankali ba wallahi. Ni kuma ba ko wanda ya isa ya tayar min da hankali, Allah bai tayar min da hankali na ba, tunda shi yake da ikon rayuwa ta gaba ki ɗayanta. Haka ne, yau in Allah ya so sai a riƙe min nan, in kasa haɗe, in kasa kwakwalar ta sono, in kunne da kunne kawai a jarabce ka. To kaga ba wanda ya isa ya baka lafiya, ba wanda ya isa ya kashe ka. Ko kai kana tunanin akwai wani wanda yake bada lafiya? Eh, dubu nawa ne yanzu za a gani wani a asibiti so ake isha farau farau, kuma gashi balti baloniya shi ne. Wani kuma za a gan shi ga na bai da ko sisi, amma yana da lafiya.
Me za ka yi don ka tabbatar wa masoyanka lafiyar ka ras?
Lafiya ta kalau. Musa mai sana'a, wanda ya ce na mutu ko ina gadon asibiti, kun gano lafiya ta kalau. Ko abin ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, in lokaci na yi kenan. Yauwa jama'a, salamu alaikum, lafiya ta kalau, lafiya ta.
A ƙarshe, Musa mai sana'a, me za ka ce ga al'ummar ku wanda suka bar tafiyar ku ta Triple R suka koma gefe?
To wanda suka fita daga Triple R suna da inda za su je ne.
Ah, kamar ya?
Kwarai kuwa, suna da inda za su je man, saboda da can kafin su shigan suna ina? Ka san akwai inda suke.
Dama sun raba ɗayan biyu ne, sun shigo nan ne leƙen asiri ma, ni abin da nan ce kenan, sun shigo leƙen asiri ne, tunda inda kyakkyawan niyya suka shigo ta ba za su zo ba a je ko ina ba, wata 3 zuwa wata 4 su ce sun fita. Sannan kuma suwa suka taɓa gayyata suka ɗauka suka tafi da shi gurin iyayen gidan nasa da suke takama ko suna tunanin za a samu wani abu? To kaga ita Triple R ɗin ma ta yi ƙoƙari tunda har ta jawo su.
Amma baka tunanin shi Dauda zai ji kamar ya rasa wani tagomashi dangane da fitar tasu?
To kaga abin da zai je ya samu ɗin, billahi lazi ko ba Triple R zai je ya samo su, kuma wallahi ya same su.
Shi kaɗai?
Eh wallahi, dan in ni ne Dauda ma gaba ɗaya na ma daina komai, zuwa zan yi in je in kwanta in huta wa raina. Wallahi yana yi dan al'umma ne. Ne ma wallahi shikenan, na gama da kowa.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.